Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Turken gida kashi na 14. Yallaɓai ne dariya kafin ya ce, "Ai ne wannan ƙanin naki sai dai in yana da rabon samun hurul aini, ma'ana in ya mutu ya samu rabauta da shiga aljanna." Ni na ta aika masa da daƙuwa tana faɗin, "Kawun na kake mugun fata?" To bakin tafi da ya sari ɗanyen kashi Abba. Sai lokacin yayi magana yana zaune kusa da yayi sai na danna waya. Na ƙyale su ne. In cikinsu akwai wanda ya isa gobe ya ɗaura min aure. Ni na tai saurin cewa ba su ma isa ba, amma dai mu mun isa. Abba ka fara furfura fa. Lokacin ta ne ban tsufa ba da saurana. Aure kuma zan yi insha Allah. Ni na ta amsa da Allahu ya sha kafin ta ce, "To yau duka ba ga wacce ta yi maka ba? Ko ƴar uwar Sadiya?" Gabana har yana faɗuwa na ji me zai ce, kawai sai ya ce, "Duka fa ba su da kamun kai. Ni na wacce mace ta gari ce mai kunya za ta yi shiga bayyana sura, tana nuna ma namiji alamun tana son shi. Ni ba irin matan da nake son na aura ba ne, ni nake ban maganan nan. To ita wacce kuka ɗauko daga asibiti fa, an ce ga bata lambar ka." Kai zai muskuta kafin ya ce, "Ita ma tana cikin jerin su, ita ta fara min magana. Kin ga kenan ita ma kunyar ta yi mata karanci. Sannan kuma ni ba lamba ta na bata ba, na Tarik na saka mata." Me za mu yi in ba dariya ba, sai aka bar Tarik ta buɗe baki. Sai yanzu ya tuna domin ya saka mata lambar. Sai ya ce wayar bata tare da shi, tana gida a kashi. Sai ta ce ta hannunka fa. Sai ya ce ta aiki ce, ashe shi ya gama aikin. Ni da yallaɓai muna ta dariya, ni da ma sai ta dara. Tarik da ya ce zai rama. Ganin dare yayi suka ce za su koma, ni ta ce su kwana. Abba ya ce kamar wasu mata. Sanin halin sai suka ta ce Abba ya gaida innayi, shi kuma Tarik ya gaida Hajiya. Tare muka fita, har baby ta yi bacci, sai ɗaukan ta baban ta yi. Jidda ce kawai idanuwan ta biyu. Ta ga babannin ta makale musu, suna mata tambayoyin makaranta tana ba su amsa. Tun ke kawo Abba ya bata, shi kuma Tarik ya bata 5K. Ya ce ita da baby su ci chocolate. Sai ta ƙi karɓa tana kallon babanta. Uncle Abba ya kalli yallaɓai kafin ya ce, "Kai tafi da, ko baka yi wa ita mu bayanin ko kana raye muna da iko akan ka da su gaba ɗaya ba?" Yana dariya ya ce, "Sai ku jira na mutu tukunna." Ni dai ina jin su ina ta dariya. Sai da ya ce Jidda ta karɓa sannan ta karɓa. Ta wuto wajena ta bani, na karɓa ina musu godiya. Tarik ya faɗin, "Abba, mun kusa zama surukai fa. Ka ga Jidda da tsawon kafa?" Abba ya jinjina kai kafin ya ce, "Zan fara neman aure ko domin kar a zo neman aure tarihi ya zo uban Jidda ya ji kunya." Daga Tarik har yallaɓai ne suka fashe da dariya. Ni ma na dara. Sanin halinsu in san haɗu. Na shige mota ina ce ma Tarik ya gaida Farida, ya ce za ta je. Uncle Abba kuma ya ce, "Ni kuma zan gaisar miki Sadiya?" Ina dariya na ce amarya mai jiran gado. Yallaɓai ke faɗin. Suka hausa arugo matansa ba? Ya sai tallaba yana faɗin mara ɗa'a. Tarik na gefe ya ce zai rama masa. Ni dai mun minti 30 a waje kafin su yi sallama. Su suka shiga mota suka ɗau hanyar Rano, mu kuma muka ɗau hanyar gida. Muna hanya na kalli yallaɓai ina faɗin, dare bai masa ba kuwa? Yana tuƙi ya ce, "To wallahi Abba har 12 dare yana kama hanyar Rano, sai kawai ne fatan Allah ya kai su lafiya." Mun isa gida lafiya, yallaɓai ya ɗauki baby zuwa ɗakin su. Na ce Jidda ta yi mata shirin kwanciya. Su sun ci abinci a gidan ne. Ni da yallaɓai na zuba mana sauran tuwon da na yi, muka ci muka ƙoshi. Sai da muka yi brush muka yi shirin kwanciya. Duk mun gaji sai bacci. Sai da asuba ne yallaɓai ya ja muka yi taɓarnar ruwa. Da safen dama ban yi zuwa asibiti da wuri ba. Sai ga ma waya Amina ta ce an sallama Alhaji. Sai na ce shikenan, sai zuwa anjima zan leƙo gida. Zan tsaya Saude ta zo ta kama mu Jidda ta wanke uniform ɗinsu. Ni ma yallaɓai na gida ba zai fita ba, ƙila sai zuwa anjima. Shekarar 1994, Katsina, ƙauyen Yashi da ke ƙaramar hukumar Kusada. Hajiya Dubu na zaune a dandamalin ƙofar ɗakinta tana ɓaran masara. Masara gona Aminu ce an kawo ta gida, ya sauran da ta rage bata bushe ba ne. Aka shanya, bayan ta bushe shine take ɓamɓarewa. Daga ƙofar gida ta ji kamar hayaniya, ba jimawa sai ga wani magidanci ya shigo riƙe da jaka a hannunsa, bakinsa kamar gonar auduga saboda farin ciki. "Hajiya, yayi Sule ne ya zo?" Haka ya faɗa. Ita ma sai ta washe baki lokaci ɗaya tana miƙewa, kakkaɓe hannunta ta yi a jikin zanin jikinta, kafin ta kalli 'yar yarinyar da ke gefenta a zaune rakuɓe, wacce a shekaru iyakar ta 13, sannan ba za ta haura 14 ba. "Ki Asma'u, kwashe yawan masarar ki kai cikin ɗakin can." Haka ta faɗa kafin ta maida hankalinta ƙofar shigowa, daidai lokacin da aka yi sallama. Kamar wanda ya fara shigowa haka yake shi ma. Sai dai akwai bambanci, shi daga ganin shigarsa zaka fahimci daga birni yake. Shadda shi mai duhuwa ya saka da takalminsa sau ciki. Kansa da hula, amma fuskarsa duk ta yi furfura saboda ƙura hanya. Tunda shekarun da yawa ba titi a lokacin. Kuma a kura ce zaka samu in ka sauka a bakin hanya ta shigo da kai cikin ƙauyen.
Maraba lale da zuwan Sule, kai ne tafe? Safiya ce, domin lokacin ba zai gaza 11 da wani abu na safe ba, kuma da ƙarfi take yi masa maraba, da ya sa matan gidan da 'ya'yansu fitowa daga ɗakunansu. Har ƙasa ya durƙusa yana faɗin, "Mun sami ku lafiya, Hajiya." Da sauri ta ce, "Haba dai, tashi tashi maza Sule. Kai Sani, shiga masa da jakarsa ciki. Ka yi masa shimfiɗa, ka zo na nan ai sai ka ɓata jikinka." Sai dai ya shiga ciki, kaninsa Muhammad Sani ya yi masa shimfiɗa, ya zauna. Sannan Hajiya Dubu ta shigo, ita ma ta zauna a gefe suka gaisa. Sannan mata Sani ta shigo suka gaisa. Har yana karɓar yarinyar da take goyo Mardiya. Sannan yaran ma duk sun shigo sun gaishe shi. Ga sanan butu-butu. Ba karatun boko suke yi ba, saboda lokacin karatun bai yawaita har ƙauyuka ba. Sai dai in namiji ne a tura shi gona, in mace ce kuma a yi masa aure. Masu rabo ne ma iyayen su kan tura su wani garin karatun allo. Mata Amina ma ta zo ta gaishe shi, kafin ka ce mai an cika gabansa da ruwa da fara, har da abinci ma, tunda su ƙauye ba ruwansu da wani lokaci. Ko yaushe ka zo suna da abinci, sannan sun iya karrama baƙo. Baƙon ma irin Sule da ba koyaushe yake zuwa ba, sai in ya samu sarari. Yaran gidan sun zagaye shi, sai da Hajiya ta fitattake su, amma ba su tafi ba. Sai da ya buɗe da kasa ya ɗauko alewar da ya siya musu na tsaraba, ya ba mu babban cikin su Nura ɗan wajen Sani, ya ce ya je saraba, sannan suka fita suna murna. Shi ma Sanin fita yayi ce zai gangara gona ya faɗa wa yayi Amina zuwan shi. Ya wajen iyalan naka? Ina takwara ta Dubu? Ina fatan duk kuna nan lafiya ko? Hajiya Dubu ta faɗa tana gyara zama. Sai dai kurkuruwa da ke cikin kwanon sha mai murfi da aka kawo masa, sannan ya ce, "Duka suna nan lafiya, Hajiya. Rukayya da Maimuna duk suna gaishe ki. Takwaraki kuma ta so ta biyo ni, to sun fara zangon karatun sakandare na farko, shi ya saka ban zo da ita ba. Sai dai ta yi jaddada min saƙon gaisuwar ta zuwa gare ki." Hajiya Dubu ta yi murmushin farin ciki kafin ta ce, "Duka ina amsawa, Allah sarki, ashe takwara an sake zama 'yan makaranta. Ina jiran ta in suka samu hutu, insha Allah." Sun fara taɓa hira sama-sama, tana faɗa mai gidan su Maimuna ma an yi rasuwa jiya, ƙanin mahaifinta ya rasu. Sakamakon ba wai hannu a lokacin, sai dai a tada ɗan aiki ya je ya faɗa. Dama tana shirin aika Sani ne, sai kuma gashi ya zo. Allah sarki, Allah ya ji kansa. Dama tana ta zancen sa, ashe jinyar ba ta tashi ba ce. Allah ya yi masa rahama. Ta amsa da amin. Shi kuma ya ce zai je yi masa gaisuwa kafin ya tafi gobe in Allah ya kai mu. Gobe gobe nan za ka koma, Sule? Kai ya gyaɗa kafin ya ce, "Saboda wajen aiki, Hajiya. Dama na kwana 2 balle gobe, shi ya saka na ce bari na zo na duba ku." Ya faɗa lokaci ɗaya yana buɗe jakarsa, ya fito da ledoji guda biyu, duk yana tura su gabanta, yana faɗin. "Sabulai ne sai suga, Hajiya, a yi haƙuri ba kamar yadda na saba zuwa ba ne. Tsakiyar wata ne ba a yi albashi ba." Ta jawo ledojin gabanta tana faɗin, "An gode, Allah ya albarka, Allah ya raya maka zuri'a. Allah ya baka masu jin kanka kamar yadda kake jin kanmu. Allah ya baka aljanna sanadin wannan zumuncin naka." Yana ta amsa mata da amin amin cikin jin daɗi. Asiya dai na nan lafiya ko? Hajiya da ta gyara zama ta yi magana kenan, sai kawai ta ga inuwa daga saman kanta. Tana ɗago kanta sai ta ga Asma'u tsaye tana leƙen su. Shi ma Sulen sai ya kallo ƙofar ɗakin ya ga ana leƙe. "Ke Asma'u, zo nan." Sai gashi ta shigo tana raɓe-raɓe. Hannunta ta jawo ta zaunar da ita a gabanta, lokaci ɗaya tana faɗin, "Ke kowa ya zo ya gaida babanku ke baki da Hausa zuwa ki gaishe shi?" Sai ta kalle shi cikin yarinta kafin ta ce, "Ina yini?" Cikin sanyin murya kamar za ta yi kuka. Sule ya murmushi kafin ya ce, "Ina kwana dai ko?" Ya faɗa yana kallon ta. Hajiya Dubu ta taɓi baki kafin ta ce, "Haka take. Tunda Asiya ta kawo ta wajen wata ɗaya kenan ta kasa sakin jikinta. Ga yara ƴan uwanta ta kasa sakin jiki a cikinsu, sai kulafacin uwa." Sai ya kalli Hajiya Dubu kafin ya juya yana kallon ƴar yarinya cikin mamaki ya ce, "Ya waye wannan, Hajiya?" "Yarinya wajen Hasiya ce fa, wacce ta haihu da marigayi Hashimu." Cikin buɗe ido ya ce, "Dama ba tana hannun dangin babanta ba ne?" Hajiya Dubu ta ce, "Mhm," kafin ta ci gaba da faɗin. "To Hasiya da kulafuci mana. Wai can Asma'u ba sa'annanta, ba ta jin daɗin zaman gidan. Bayan ta yi auren nan ta amso ta ta tafi da ita. To ashe dai zama bai yi daɗi ba, sai gashi ta dawo min da ita, wai ta zauna a hannuna." "Me yasa?" Ya faɗa cikin mamaki. Hajiya da ta amsa shi da cewa, "To ta dai ce min yaran mijin nata sun ƙi karɓar Asma'u. Sai mai gidan ya ce ta maida ta dangin ubanta. Su kuma kasan duk mata ne kannan Hashimu. Wata makanwarsa da take can ƙauyen gaba da mu, ta so ɗaukan Asma'u, Hasiya ta hana. Shine ta bata a wajena. Ni zan riƙe ta in har Allah ya ara min rayuwar." Sai jinjina kai kafin ya kira Asma'u da hannu alamun ta zo. Hajiya ta tura ta gaban shi. Riƙe ta yi ɗora ta a saman cinyarsa yana faɗin, "Me sunanki?" "Asma'u." Sai jinjina kai ya ce, "Ma'u ce?" Sai ƙara kallon ta kafin ya ce, "Za ki bi ni can birni Kano? Akwai abokan wasa kamar ki, Rahilata da Sadiya." Sai ta kalle shi kamar yadda Hajiya Dubu ke kallon shi. Sai Asma'u ta kalle shi kafin ta kalli Hajiya.
Ita kuma sai ta yi murmushi kafin ta ce, "Ba ruwana, kawunki ne, in zaki bi shi shikenan, ni ma na huta." Sai ta ɗaga masa kai alamun za ta bi shi. Sai dawo da kallonsa kan Hajiya yana faɗin, "Hajiya, zan tafi da Asma'u, na je na haɗa ta da Sadiya, na saka ta a makaranta. Ba zan bari a kai ta ƙauye a gurgunta mata rayuwa ba." Allah ya baka lada Sule, damun Hasiya burinta Asma'u ta samu rayuwa mai inganci. Allah ya taya ka riƙo. Ya amsa mata da amin amin. Sai ta ce to Asma'u ta tashi ta haɗo kayan da a wanke, saboda gobe sallah zai wuce zai tafi da ita. Sai ta fice tana murna. Hajiya ta yi murmushi kafin ta ce, "Ja'ira, ita ma tana son binka ashe." Sun ci gaba da hira aka kira sallah. Ya alwala ya fita masallaci domin ya sallah. Bayan ya idar ya daɗe a waje yana gaisawa da mutane. Da aka kwana biyu ba a haɗu ba. Yana wajen Aminu da babban ɗansa Muntari da Sani suka dawo daga gona. Rungume ɗan uwansa Aminu yake, yana murna da ganinsa. Muntari duka har ƙasa yana faɗin, "Sanda zuwa Baba Sule." Kansa ya shafa kafin ya tare shi tsaye yana faɗin, "Muntari, ka ki zuwa daina saka ka a makaranta tare da Hamza ko? Ka gwammace kai ta zuwa gona da babanka ko?" Kansa na ƙasa yana shafa iyaye ce, "Zan zo baba insha Allah." Sani ke faɗin, "Ai ina makarantar gwamnati ta cikin garin Kusada." Sai Sule ya ce, "Hakan na da kyau. In ya gama ya zo ya same shi a Kano domin ya nema masa ta gaba da sakandare. Saboda ilimi na da amfani. Sun ga misali akan shi da ilimin da ya zama abin da ya zama yanzu." Cikin gida suka shiga gaba ɗayansu kamar yadda suka saba, in dai Sule ya zo, a ɗakin Hajiya Dubu suke haɗuwa su ci abinci. To yau ma haka suka yi, bayan sun gama cin abinci suka sake fita. Suka raka shi gidan su Maimuna ya gaisuwa da alƙawarin in ya koma ita za ta zo insha Allah. Ranar da ya yi ni cikin ‘yan uwansa, har dare suna tare. Hajiya ta faɗa masa zai tafi da Asma'u. Aminu ya ce gwara haka, ƙila za ta fi sakin jiki, sannan can za ta yi karatu. Nan kuwa sai dai da ta ƙara tasawa a yi mata aure. A tsohon ɗakinsa na zaure ya kwana, gidan da yake ginin mutanen da ne na ƙasa ne da yaɓi. Da safe bayan sun karya ya yi wanka, ya yi shirin tafiya. Kuɗi ya ba mu Hajiya Dubu, ta saka albarka. Asma'u haɗa mata kayanta a ƙullun ɗan kwali, ita ma ta ci gayanta da takalminta ɗan Madina, da hijabinta da ya mata yawa. Lokacin da Sule da Hajiya Dubu suke sallama, ya ce mata, "Hajiya, dan Allah ki bari na zo na ɗauke ki in na gama gina gidana, ki koma can da zama." Hajiya Dubu ta ce, "To Sule, in na bi ka sunan nan SS ce na fi son ka ne ko?" Su Sani na wajen suka saka dariya, domin sun san ba ta son barin garin kwata-kwata. Aminu ne ya ce, "Hajiya, da mu da yaya Sule duk ɗaya ne. Mu ma za mu so ki samu rayuwa mai inganci da jin daɗi kafin wa'adi yayi. Mu kuma ki bar mu a nan, mu ai ba yara ba ne, muna da iyalai da yara. Sai mu riƙa zuwa muna duba ki insha Allah." Bata dai ce komai ba, sai ta wani sayar da kanta, alamun bata amince ba. Shi dai Sule yayi shiru ne, ya dai gama gina gidan nashi, tabbas ya ɗauke Hajiya zuwa Kano domin ita ma ta samu canjin rayuwa. A ƙofar gida Hajiya ta raka shi da zugar yara, duk ya sallame su da kuɗi, su lalla. Ya ce su je su raba tsakaninsu. Muntari ne ya ɗaukan masa jaka yana gaba tare da Asma'u, shi kuma yana baya tare da ‘yan uwansa. Suna tattauna maganar gonar shi da ake noma masa. Tana hannunsu ne, tunda su ne suke cikin garin. Su ne har zuwa inda ya samu a kurar da za ta ɗauke su zuwa babbar hanyar da za su samu motar kusa da. Daga can su hauta zuwa garin Kano. Kano, Fage. Ba zan manta ranar da Alhajin ya zo da Ma'u gidanmu ba, a wata ranar Ladi ne da yamma, domin sanda suka iso ba ma gida. Muna Islamiyya ni da Rahila. Mun dawo makaranta ne muka ga wata baƙuwar yarinya mai kallon mutane da idanuwanta a tsaye cikin ɗakinmu. A lokacin yayan Aina ce kawai ta yi aure, amma sai yayan Murja su ne 'yan mata a lokacin, ita da yaya Bilki. Tunda ba su da tsarayin haihuwa. Ita yaya Murja tana ajin kusa da ƙarshe a babbar sakandare, ita kuma yaya Bilki tana ajin farko. Ni da Rahila ne muke tasawa a lokacin. Sai Amina da ke bin bayan mu a lokacin da Datta da yake namiji. Lokacin da na shiga ɗakin mu na ga baƙuwa, kallon juna muka yi cikin ido. Tun a wannan lokacin Ma'u bata kwanta min a rai ba, idanuwan ta ƙera suke akan mutane. Rahila ce ta tsaya tana tambaya ta ita wace ce. Ni na ga ko hijabin Islamiyya ta ban cire ba. Na fito tsakar gida inda gogo ke shanya kaya a igiya, sai mama da ke cikin ƙaramin madafin da ke tsakar gida. Suna kuma hira jefi-jefi da juna. "Gogo, Alhajin mu ya dawo ne?" Na faɗa ina kallanta. Ba ita ta bani amsa ba, mama ce ta amsa min da eh. Lokacin muna gidan haya ne kafin mu koma gidanmu na Ɗorayi. Alhaji mun bashi da ɓangare, sai dai yana zama a ɗakin duk wacce yake da girki ne. Ina so na tambayi wace ce na gani, amma na kasa. Na wuce zuwa ƙofar ɗakin mama, na tsinkaye muryar Rahila tana faɗin, "La, gogo, wannan wace ce Alhajin ya zo da ita daga yashi?" Ta faɗa bakin ta hakunni, saboda na juya na kalle ta. Sai na ji raina ya ɓaci, Ganin ta riƙe da hannun yarinyar da na ji Gwaggo na faɗin, "Eh, sunanta Asma'u. Yarinyar babu ku Hasiya ce." An jima dai Alhaji zai muku bayani sosai. Asma'u, na maimaita suna a ƙasar raina. Kai na kauda ganin Rahila na tsallan murna, to me abin murna? Tana da ni, to kuma me na jin daɗi domin an kawo ta? Duk da kiyasin shekaru ba za mu girma Asma'u ba, tabbas sai dai mu zo tsara. Ni da Rahila tare iyayenmu suka yi goyon cikinmu, kwana 40 ne cif a tsakaninmu. Lokacin da sai yayi Murja suka yi sallama suka shigo gidan, su ma da kayan islamiyyar su. Ni kuma ne sallama a ɗakin mama, Alhaji ya amsa, sannan na shiga. Sannan da zuwa ne masa, ya amsa yana kishin gida kan kujera. Gani na ya saka ya dan miƙe zaune na faɗin, "Dubu, an dawo?" Na amsa ina gurfanawa a gabansa. "Alhaji mi ina tsaraba ta, ko Hajiya bata baka wani abu ka kawo min ba?" Abin da na faɗi kenan, kuma kamar ba haka ya dace na ce ba. Iliya dace na ce ne, "Alhaji mu wace ce ka zo da ita?" Amma ban ce ba. Shi kuma yana yadda dariya ya ce, "Tsaraba ki ta gida tana nan. Sai da Hajiya ta jaddada min ke kaɗai ce mai gyaɗan nan." Ina jin haka na washe baki. Ina tambaya yaya baro su Baba Aminu, ya amsa da duk suna gaishe mu. Alhaji mu yaushe to za mu je, saboda ina son garin yashi. Ina jin daɗi in na je garin. Hajiya tana ji da ni saboda sunanta aka saka min. Shi ya saka ma Alhajinmu da su Gwaggo ke kira na Dubu. Sauran ƴan uwana kuma Sadiya. Sai kun samu hutun makaranta. Tun daga ma Asma'u za ta je ganin gida, ke da Rahila za ku riƙa rakata. Kallonsa ne kamar zan yi magana sai na fasa. Sai kawai na bige da faɗin, "Yaushe Hajiya za ta dawo gidanmu da zama?" Alhaji mai muskuta kafin ya ce, "Sai na gama ginin gidana Dubu. Akwai ɗakin Hajiya, sai na ɗauko ta ta zauna da mu. Hakan yayi ko?" Sai na gyaɗa masa kai ina murmushi. Labarin makaranta ya tambaye ni, na gyara zama ina bashi labari. Sai da aka kira sallar magariba sannan hiran mu ta katse. Kowa ya alwala domin gabatar da sallah. Alhaji Mushi da yayi Abubakar da yayi Awwal sai Datti suka tafi masallaci. Ya Hamza baya nan, yana Nijar, can yake karatun babban sakandaren sa. Shi ya Abubakar je ka dawo yake yi a nan cikin garin Kano. Ina zaune a gefe ina ganin yadda 'yan gidan mu ke kara kaina akan Asma'u da ya Murja ta fara laƙaba mata sunan Ma'u da ya kashe Asma'u ma gaba ɗaya. Kowa na rawar jikin tambayar ta abin da take so ta ci. Rahila har tana ɗaukar kayanta tana sakawa a cikin jakar kayan mu na sawa, tunda kayan mu na waje ɗaya ne. Ni dai ko magana ta fatar baki bata haɗa mu ba. Kusa da ita ma ban je ba. An da da mama a masu kai da kawo akan Ma'u. Sai da aka yi isha'i sai Alhajin mu suka dawo, kowa ya ci tuwon da mama ta yi, amma ban da ni. Ba kuma bana jin yunwa ba ne, ina ji, amma Rahila ce ta bakanta min rai. "Mama, ya haɗa mana tuwon mu tare da Ma'u ko Sadiya?" Tsaba haushi sai kawai nace ni bana ci. Saboda na ga daga zuwan yarinya amma Rahila ta fifita ta sama da ni. Kawai sai nace na ƙoshi. Gugu ta kalle ni kafin ta ce, "Me kika ci?" Sai na rausayar da kai kafin na ce ba komai. Sanin halina na tsarfa wani lokacin sai mama ta ce, "A rabu da ni." Ranar na sha mamaki domin Ma'u kasa cin tuwo ta yi, tana ta jagwalgwalawa har sa Alhajin mu suka shigo. Aka shimfiɗa babbar tabarma a tsakar gida. Ana zazzaune ana cin tuwo, ni kuma ina daga gefe ina kallon kowa ɗaya bayan ɗaya. Baƙon da fa kamar bata cin tuwo, yayi Abubakar ya faɗa. Duk sai suka kalle ta. Haka ne ko bata ci sai wasa take da shi a hannunta. Ko bata cin tuwo ne Alhaji? Cewa Goggo. Mama ce ke tambayar Ma'u ko bata cin tuwo, daidai lokacin Alhaji ya ce, "Anya ban sani ba. Asma'u a siyo miki wani abin ne?" Sai ta kalle shi amma bata yi magana ba. "Za ki sha shayi?" Ya Abubakar ya faɗa. Sai ta kalle shi sannan ta ɗaga kai alamin e. Na san dare a zaune lokacin da Alhajin ya ciro kuɗi daga aljihunsa, ya ce ya Abubakar ya je ya haɗo kayan haɗa shayi a haɗa ma Asma'u tunda ba ta cin tuwo. Da fitansa da sauri da tashin da Rahila ta yi, ta ce bari ta sa ruwan zafi. Sai mama ta ce akwai ma a saman tukunya a madafi. A daren dai Ma'u shayi ta sha da biredinta. Alhalin har Alhajin tuwo ya ci. Gaba ɗaya hankalin 'yan gidanmu na kanta kamar sun ga wata sabuwar halitta. Ina ji Alhaji na kore bayanin wace ce Ma'u a gare mu gaba ɗaya. Ya kanwata ce Hasiya. Mahaifinta ya rasu ɗan nan garin Yashe ne. Ta dawo hannun Hajiya da zama, shine na je na ganta na taho da ita. Za ta zauna da mu har abada. Allah ya taya mu riƙo Alhaji. Gogo da mama har suna haɗa baki wajen faɗa. ‘Yar uwarku ce, ina fatan za ku kalle ta a matsayin jini ɗaya. Yaya Abubakar ya amsa da insha Allah. Ya Murja ta yi karaf ta ce, "Muna son ta Alhaji. Ga ƙawa mana yi mata Rahila." A lokacin kankance idanu ne, ganin ta haɗa hannun Rahila da Ma'u waje ɗaya, saboda sun zauna dama a kusa da juna ne. Ita kuma Rahila sai murmushi take yi, a yayin da Ma'u ke kallon kowa da idanunta. Tun kafin zuwan Ma'u, dama ni da Yaya Murja ba ma zama waje ɗaya, saboda tana da faɗa. Ni kuma ina da baki. Ta bakinta tace bani da kunya, manya na magana ina saka musu baki.
Har da dubu ma, saboda na ga za su yi tsara yasa na samu ƙarfin gwiwar ɗauko Asma'u. Alhaji mu ya faɗa, sannan idanuwansa suka fara lalabe na, sai ya ganni a can baya ina zaune. Dubu, ya kira ni kamar yadda ya saba kira na, sai na amsa. Sai ya fito na da hannu, na taso na zo gaban shi. Dubu, ba ki ga 'yar uwarki Asma'u ba ne? Na juya muka kalli juna ni da ita, sai na kawar da kaina kafin na ce, na ganta. Yana murmushi kafin ya ce, to ga ta nan ke da Rahila, na bi muku amana Asma'u, ku yi kawa da ita kun ji ko? Ni dai kai na daga. Rahila ce ta amsa har tana cewa, Alhajin mu, a saka ta a makarantar mu dan Allah. Sai kawai na ji Alhaji na faɗin, insha Allah, tunda damun Hajiya ta ce ta gama firamare, sai na saka ta a tare da ku har Islamiyya ma. Sai kawai Rahila ta rungume Ma'u tana murna. A lokacin yayin Abubakar ya kalle ni ya ga na haɗe rai, sai kawai ya kalli Ma'u yana faɗin, in Sadiya ta yi miki wani abu, kar ki raga mata, kira ma kin ji ko? Ya faɗa yana kallanta, lokaci ɗaya na nuna ni. Ana ta dariya har Alhajin mu. Amma ni ban yi dariya ba, saboda ni ban ɗau abin da wasa ba. Mun ƙara kallon juna ni da Ma'u na wani lokaci sannan kowa ya ɗauke kansa. Yayi Murja har tana faɗin, wallahi kuwa, in Sadiya ta ga sakinta ai ta shiga uku. Mutane biyu da suka fara bin bayan Ma'un tun kafin tafiya ta yi nisa, suna faɗa mata abu mara kyau game da ni. A wajen kwanciya ma na ga abu, mu uku muke kwana a ƙaramar katifa a ƙasa, ni da Rahila da Amina. Amma sai Rahila ta jajibo mana Ma'u. Ban iya shiru ba sai da na ce, Rahila, a ina za ta kwanta? Ko ke za ki kwana a ƙasa ki ban mata wajenki? Daga magana sai aka ga laifina, kawai sai Yaya Murja ta fara zagi na. Su suna babban gado ita da Yaya Bilki. Gogo sai da ta shigo ta raba faɗan, da har Yaya Murja ta ce Ma'u ta dawo gadon su ta ban man katifar. Sai Gogo ta ce, Amina ta koma wajen su Yaya Murja, mu kuma mu kwanta mu uku. Ban ji daɗin hukuncin Gogo ba, amma ba ni da mafita. Ni ta kafafunsu na kwanta, Rahila na bari da kwanciya fulo ɗaya da Ma'u. Tun daga wannan ranar Ma'u ta zama 'yar gida, ko na ce ta fi ma wasu 'yan gidan sakewa, tunda tana da masu tsaya mata. Da yake Rahila ta fi mu girman jiki, ni kuma siririya ce, ina da tsawo ba can ba, amma yanayin fasalin jikinmu ɗaya da Ma'u. Mama ta saka na tsinci kayana na bawa Ma'u, saboda su ne za su yi mata, kafin Alhajin mu ya siya mata wasu kayan. Saboda wanda ta zo da su duk sun yage an zubar. Sannan yayi Murja ta yi mata tsifa suka raka ta gidan kitso. Komai fa nuna mata suke yi gashi. Komai fa nuna mata suke yi gashi ba ta cin tuwo sai dai in tuwon shinkafa ne miyar ganye. Ba ta cin dambu, ba ta shan fate. Tsirfa dai kala-kala kuma an ɗaure mata gindi. Duk ran da aka yi ɗaya daga cikinsu sai dai a siya mata wani abu ko kuma a dafa mata wani abin ta ci ita 'yar gata. Alhamdulillah, to yan tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 15. Ku ci bar kasancewa ta tsakar gida, ku ci da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci time sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.